Shaye-shaye ya zama ruwan dare a cikin wannan al'umma tamu. A ƙasar Hausa kuma aka ce ya zama ɗaya daga cikin abu mafi muni irin waɗanda matasa suka tsunduma ko kuma suka tsinci kansu a ciki. Masu kallon mu, za ku iya yarda da ni cewa a cikin matasa 10, guda bakwai za a gansu suna ta'amali da watan kayan maye. To abin takaicin a nan shine ba ma a matasa kaɗai iya wannan shaye-shayen ya tsaya ba, har ma a cikin gida, watan tsakanin ma'aurata. Wani zai auri matarsa tana shaye-shaye, wata kuma za ta auri mijinta yana shaye-shaye. Wasu kuma tun suna soyayya suke haɗuwa su yi shaye-shayen nasu har su zo zai su yi aure suna cikin wannan harka, har dai su fara samun zuri'a su taso ta wannan harka, wanda zan iya cewa shine na farko-farko ko kuma abu yana ɗaya daga cikin abu mafi muni a cikin wannan al'umma tamu inda muka tsinci kanmu, musamman a ƙasar tamu ta Hausa. To masu kallon mu, maganar da za mu yi kenan a cikin shirin namu na duniyar soyayya a yau, watan shaye-shaye tsakanin ma'aurata da ma masoya gabaki ɗaya. Assalamu alaikum. Baƙuwar tamu ta yau, masu kallon mu, ba kowace bace illa Hajiya Zainab Kaita, amma kafin mu fara ko kuma kafin mu gabatar da ita, za mu je ɗan hutun takaitaccen lokaci, ku dakace mu. Masu kallon mu, barkamu daga dawowa daga hutun ɗan takaitaccen lokaci. Magana muke akan shaye-shaye tsakanin ma'aurata tare da baƙuwar tamu. Da na so in gabatar da ke ga masu kallon mu, amma bari dai in bari ki gabatar da kanki yau, Zainab.
Hajiya Maryam.
Na'am.
Sunana Zainab Lawal Kaita. Ina aiki da National Commission for Refugees, Migrants and Internally Displaced Persons. Sannan kuma ina wannan akwai foundations ɗin da ke aiki tare da su. Akwai wannan GGC ya Global Governors Children Council, which is a foundation na yara gwamnoni haka. To ni ce secretary ɗinsu. Kuma sannan akwai Arewa Amazon da nake cikin su. Akwai kuma wannan jigi wannan, yes. Eh, akwai dai wanda muke yi da yawa da yawa tare da su. So
To irin duba da yanayin ayyukan nan da kike yi, na tabbata kin samu watan abin da Bature zai ce experience, kina da sani sosai akan irin wannan harkoki da irin yadda kuke daƙile irin shaye-shaye tsakanin matasa. Duk matasan ne ke zama ma'aurata har su zame mana damuwa a al'umma. To yanzu nan dai tambayar mu namu na farko da nake so in fara miki, duba da irin wannan ayyukan da kike yi, shine so nake ki mana ƙarin bayani akan shaye-shaye, watan da kuma yadda matasan nan ke mu'amala da mugayen ƙwayoyi.
To, akan akwai wani aiki da muka yi, wannan ba ƙarƙashin wani wannan ba ne ba. Wannan independently ne zan ce na yi shi, was a research da muka yi. So mun gano cewa a arewacin Najeriya gabaki da inda aka fi shan ƙwayoyi kamar Kano, Katsina, Sokoto, Zamfara, Kebbi da Kaduna. Kin gane, eh, arewa wannan dai wa'annan wuraren, balle dai Kano da Katsina. Kuma abin da suka fi amfani da shi shine suna amfani da matasa, zaki ga yarinya budurwa ko yaro dan shekara 14, 15, kuma yana shan codeine, Benylin with codeine, maganin tari, da Rohypnol. Wannan ita kuma kamar maganin wannan ne, high blood pressure, tana sa ko jinin kai calming down, something like that. But research ɗin da ya nuna cewa dai yawancin arewacin Najeriya nan wurin su mutane yara da sun fi shaye-shaye akan wannan wurare. So mun haɗu da yawa da yara ƙanana. Na haɗu da yaron shekara 11 yana sha, na yarinya shekara 11 da yake shan codeine da wannan, kuma bai iya bari, har ya kai ga yanzu yana yin sace-sace da yanzu ci gaba da wannan shan abin da yake sha. Za ki ga wasu suna auren bariki, yarinya dan saboda codeine ko wani abu ki ji za a yi amfani da ita. Allah na tuba, Allah ya sa mu dace. Saboda wannan kiga an ce za a yi amfani da wani kwalbar codeine ko wani roci haka, kiga za a bata ta yadda yarinya karama a shekara 15. To mun magana da su kala kala mata irin wa'annan.
To Zainab, ki magana akan ɗan shekara 11 da ke shaye-shaye. Duk wanda dai ya sani cewa ya kamata a san irin dai a tunanina ɗan shekara 11 yana ƙarƙashin iyayensa. To za a iya cewa wannan zai zama irin kamar sila na shaye-shaye daga iyayensa kenan, ma'aurata, ko kuma ya abin yake?
Yana iya zama. Kin san shi yanzu wannan abun ko kamar yadda mutane yadda aka wannan coronavirus ɗin ta taho, wallahi shaye-shaye pandemic ne on its own, saboda ba gidan da zaki kwankwasa ba zaki masu kuɗi, mara kuɗi, duk wani gida da kika duba, Maryam, ba gidan da zaki shiga ba zaki samu wani mutum ɗaya ba, yaro ɗaya, har da mahaifa.
Baki samu wani cikin gidan nan suna sha ba. So it's a pandemic da gwamnati ya kamata ƙwarai da gaske, kamar Katsina government suna ba da tallafi ƙwarai da gaske kan hanyar shaye-shaye. So ya kamata ma Abuja, Kaduna da an mai da hankali ƙwarai akan wayannan abubuwan. So wayannan yaran da kika ce kamar ɗan shekara 11, 12, depending on inda kika yaro inda ka haɗu da shi. Akwai wanda muka haɗu da su, akwai wanda shi gidansu yake, wannan ba zai iya fallasa labarin shi ba saboda wannan mun samu wanda confidential wannan agreement tsakanin ni da shi da ba zai magana labarin shi ba. Eh, to amma kamar waɗanda muka haɗu da su, kamar yara 'yan gudun hijira wanda 'yan bindiga suka shiga a garuruwan suka fito da su, sun zo, zaki ga wasu sun fara tun daga cikin gidansu suna ɗan shan ƴan ƙwaya kaɗan kamar tramadol. Zaki ga yarinya ta fara shan tramadol, daga nan wurin sai ki ga abu ya wuce.
To bari mu dawo da shi kan maudu'in namu wanda dama abin da shirin nan ke magana akai shine aure da auratayya da soyayya. To bari mu dawo da shi kan ma'aurata. Menene kike tunani yake haddasa shaye-shaye tsakanin ma'aurata? Kamar yadda na faɗa a farko, wani zubin namiji ba zai san mace na yi ba, wani zubin mace ba za ta san mijinta na shaye-shaye ba sai sun zo gida, dan da aka ce in kuka shigo gida komai ma da kuke ɓoyewa dole kowa ya sani. Wasu kuma a shaye-shayen ne ma ya haɗa su har aka kai ga Aure.
auren.
To me kike tunani shine yake haddasa wannan shaye-shayen tsakanin ma'aurata?
Kin ga kamar wannan yanzu na auratayya, kin ga akwai wani wannan labari da zan baki, yana cikin abubuwan da ke kawo wannan, yake kawo wannan ka zo ka ga kai aure ka samu mutane biyu a gida, mace miji da mata din suna shaye-shaye. Akwai wasu wani couple haka da za suka zo suka shirya za su yi aure. To kamar ita ta tashi ba uwa ba uba ita. To da suka zo za su yi aure, sai aka zo bincike. Da aka zo bincike, sai aka ce a ita tana shan, shi mijin da za ta aura an ce yana shan ƙwaya. To sai yayyanta kawai suka tashi suka ce ai a to ai ita ma tana shan wannan Benylin ɗin nan, ta shan wannan roci ɗin nan, a ji a daura kawai a je a yi auren. To aka yi masa aure, kullum bugu, kullum faɗa, da kuɗi ya ƙare sai faɗa, za a ɗauki wannan aje a saida domin a sha. Kin gane? Saboda ba a bincike na asali ba, ba a bincike ba, yana kawo babban matsala. Sai ka san wane ne kake zama tare da shi, Maryam, kafin ka sauri ka faɗa wannan abu. Mutum shi mutum fuska biyu ke gare shi, balle mu mata. Namiji na iya zuwa maki da yana ya zo maki really yana son ki, duk halin shi billahi lazim ba za ki gane ba sai ya nuna, sai kin shiga cikin gidan shi za ki nuna. Mu ma matan mu ma muna da wannan, mun iya kissa, mun iya komai da komai. Saka muna iya yi pretending daga nan har sai na yi aure, sannan zai iya gane cewa wannan ina shan wani abu ko wani abu nake so. Bincike yana da kyau, kuma ya kamata a ce kamar kafin ku yi aure mutane su ka tabbata ka san wanda dai zaka aura, saboda kin san shaye-shaye ban daga shaye-shaye sai bugu ai, daga bugu kuma sai kafin ma bugun sai to har hankali na kana ci hankali ka bai cikin hayi baka cikin hayyacin ka, ai zaka nufe mutum ne da bugu.
Kamar hankalin suna
To kin ga daga nan wurin kuma Allah kaɗai ya san cases nawa aka yi da wayan da dan dai ba a reporting din su ne on a daily basis, amma ana kashewa. Zaki ga in certain cases zaki ga mace ta kashe mijinta under the influence, ko namiji ya kashe matar shi under the influence of something.
To bari tambaye ki wannan tambayar. Domestic violence tsakanin ma'aurata da zaki ga namiji na bugun mace kamar ya samu jaka, ko kuma ana samun mata ma masu bugun mazaje, ko kuma su samu abu suna ko wuka su caka musu ko wani abu.
sosai.
Za a iya cewa abin da yake jawo wannan domestic violence abu na farko shine shaye-shaye ko?
A shaye-shaye yana daga cikin abubuwan da ke ƙara sa wa'annan abubuwan su faru. Kin ga shi wa'annan shaye-shaye, idan kamar muna maganan codeine, roci, wa'annan ƙananan ƙwayoyin, tramadol, Exol, wasu abubuwa da yawa da zaki ga asibiti ake ba da su, maganin ciwon marasa hankali ne. Zaki ga abin da yaro wanda zaka je psychiatric hospital a prescribing maka shi, shine zaki ga mutum ya ɗauka sha guda 10 ko 20, kin gane? To yaya za a mutum ba zai zauna lafiya? Yana da wa'annan shaye-shaye suna ƙara amplifying, that means kamar yana ƙara wannan amplifying ƙarfin hushinka. Namiji mai bugu mai bugu ne fa shi dama, shi haka Allah ya yi shi. In suna bugu, wallahi bugu suke, kuma ba abin da yake hana su. Ita ma mace mai zuciya, mace mai kishi haka take.
Ko ba ta
Ko ba ta shaye-shaye. Amma idan kika ƙara ɗorawa da wannan ƙwaya da sauran drugs na amplifying zuciyarka, za ki hushi da abin da kake ji a cikin zuciyarka shi zai fita.
So zaka ƙara yin hushi sosai sosai, kuma baka ji baka gani sai abin da sai wannan.
Suna ganin kansa daidai.
Daidai, eh.
Duk abin da suka yi daidai.
Akwai wani sanin da muka yi, wata ke magana kwanakin nan, take magana daga Katsina, ta ce ita sanda ta fara sha, ita in ta ji ta sha tana jin kanta kamar sarauniya ne. Sai haka ba ta jin kowa, ba ta gani, ba ta ganin komai.
To a irin wannan mijin ta yi mata wani abin da bai kawai ko bai mata ba ma yayi.
Yawa, ba ba sai yawa, kin gane, sai ta kai mashi wannan. Eh, kuma kin yadda kike ce domestic violence ɗin nan, ba wannan ba na maza ba ne ba kawai, mu ma kanmu muna yi ma maza. Mata da yawa suna yi. Kiga mace na bully miji, sai ki ji ana mijin hajiya ne, mijin hajiya ne, mijin hajiya ne. Sai ki ga matan ma ko wallahi su ma maza, su ma bugun mazan suke, tsorata su suke. Sai ki ji ana ta mijin hajiya, mijin hajiya. Tsoron gidan yake, ita ce yake jin tsoro wallahi. To amma in kin ga inda shaye-shaye ya over amplifying zuciyarka, yana sa ka kai abubuwan da zaka fita cikin hayyacinka, balle irin kamar su wannan tramadol ɗin da nake gaya maki, abin maganin wannan ne fa, painkiller ne, amma wasu zaki ga har IV suna yi, zaki ga abubuwa da yawa. To abin in aka haɗa shi mace da namiji da suke sha a wuri, to ki tabbata wallahi wannan aure bai da babu zaman lafiya a wannan aure. Duk abin da kuma mace ta zo da shi daga gidansu sai ya ƙare kan shaye-shaye, shi kuma duk abin da ya mallaka sai ya ƙare kan shaye-shaye wallahi. To abin ya zama pandemic yadda na ce maki. Kuma ba wai wannan ina gaya maki, ba wai ma'aurata masu hali ba ne ba ko wannan marasa hali yake, ba wai yana affecting marasa hali, a'a. Duk inda kika je, gidan da kika je, duk wanda fa ban cire maki wani ba, akwai mai shan wani abu wannan gidan. Is a pandemic on its own. Mutane ne kawai ba mu yadda ba mu san magani har yanzu.
To Zainab, ki magana akan cewa wata namiji kan iya ɓoye halinsa, ko kuma bari mu fara da na macen. Namiji ne zai aure mace, bai san cewa tana shaye-shaye ba, an rufa mai. Ko kuma kin san mutane da yawa, musamman mentality na 'yan arewa, ake cewa aure na sa mutum ya daina wani abu, sai a ce to ai yanzu tana shaye-shaye, tunda za ta in ta aure ai za ta daina, miji zai sa ta daina ko wani abu. To yanzu nan misali in miji ya auro mace kuma tana shaye-shaye bai sani ba, sai lokacin da aka yi auren ya san cewa gashi nan tana shaye-shaye, me ya kamata yi a tunaninki?
Ni a tunanina, idan aka kai nan, idan har akwai so tsakani, kana son shi, yana son ki tsakanin shi da Allah. Na yi imani da Allah cewa kin ga shi dama namiji da mu da maza ba ɗaya ba ne ba. Shi yasa muke in maza ki iya auren mata wanda ya sunan su wanda ba musulmai ba, don suna da iko da za su iya maida ka su jawo ka cikin musulunci. Ni ma imani cewa idan ka auri mace wadda take shaye-shaye kuma tsakaninka da Allah kana son ta, ita ce kake so, namiji na iya sa mace ta bar shaye-shaye, amma mace ba ta iya sa namiji ya bar shaye-shaye.
Maganan nan zan yi shi, amma bari mu je hutun rabin lokaci.
To, shi
Dawo za mu yi magana ne na mai zaman kanta.
To.
Tambayar da zan miki. Asalin mu kuna kallon wannan shirin ne Duniyar Soyayya, kuma magana muke yau akan shaye-shaye tsakanin ma'aurata, ko kuma in ce masoya da ma'aurata ma gabaki ɗaya. Yau za mu je hutun rabin lokaci, idan mun dawo za mu ɗora daga inda muka tsaya kula. Kuna kallon mu, barkamu daga dawowa daga hutun rabin lokaci. Idan yanzu kuke zuwa ga akwatin talabijin ɗinku, wato kuna kallon wannan shirin ne Duniyar Soyayya tare da ni mai gabatarwa Maryam Idris da kuma bakwar tamu Zainab. To kafin mu je hutun rabin lokaci, Zainab, mun yi magana akan maza da mata masu shaye-shaye, sai an yi aure za a gane. Akwai wani abin da ke ɗaure min kai. Ƙasar mu ta Hausa, za ki ga in har mace ta auri namiji mai shaye-shaye, ta kawo ƙara, to ki bar shi mana.
Lokaci ne.
Yawwa.
Lokaci ne zai bari.
Lokaci ne zai daina. Wani ma zai ɗora mata laifi ya ce ai ke ce baki kula da shi sosai, shi yasa yake shaye-shaye. Amma in namiji ne ya samo mata tana shaye-shaye,
Sai ki ja na sake ta, ƙarawo mata wani.
Yawwa.
Ƙaro wata.
Aure, ka aure diyar kirki, ba mai cewa a'a ka yi magana da ita, a'a ka kai ta rehab, ko kuma a'a a haɗa ta da therapist ko wani abu, a haɗa a bata addu'o'i tana yi, Allah ya kare ta daga babu wanda zai. To wai me yasa hakan ke faruwa ne?
Wannan ɗin, wannan da ya koma ga al'umma mu arewa, arewacin Najeriya muna da kamar yanzu ki duba ki ga bazawara, wani stigma da wannan abin ke da shi, saboda ki aure, aure Allah ya kawo shi, kuma kamar da yake da yadda kake da ranka da wannan rai Mutuwa, arziki da sauransu. Haka fa aure shi ma yake. Allah ya kawo shi, ya kawo shi, kuma duk sanda ya yanke shi, ya yanke shi, ba abin da za ka iya yi. To sai ki ga mace ta bar gidansu, ta bar gidan mijinta, ta dawo gidanta, sai ki ji wani irin bala'i an tara mata, yaushe zaki aure shi, zaki aure shi, zaki aure saka yanzu ta kaso wancan, sai a riƙa cewa kaso shi matai. To yanzu idan ta rufe, duk wanda ya zo mata aure za ta yi, saboda wannan stigma din da kajiya za ci maka bazawara ce, bazawara ce, ko kuma budurwar da ta kai shekara 25, 28, 29, duk wanda ke kai 30 sai a ce kin yi expiring fa, kin expire, yawa kin tashi aiki, wallahi tallahi duk mun ji wannan. To duk mun ji, amma duk da haka sai in natsu. Wannan ma magana nake kai na ke, sai in natsu. Ni na san ni wannan abu da Allah ya yi lokaci ne, kaddara ce ta Allah. In Allah ya kawo shi wannan, Allah ya kawo shi zan yi. In Allah bai kawo shi ba, alhamdulillah, Allah ya bani ikon riƙe kaina, Allah ya bani ikon kama kaina da mutunci na. Amma ni ma na ci karo da 'yan shaye-shaye, ba ɗaya ba, ba biyu ba, uku ba, na ci karo da su. Amma duk da haka sauransu wasu na gani, wasu ban gani ba. Waɗanda na gani na gudu, na ce ban yi ba dole. Wallahi an kawo gaisuwa gidanmu, na ce a'a, ban yi.
Aka gane yana
Eh, a ni na gane tsakanin ni da shi, na ce a'a, ba zan yi ba, saboda abu ne wanda ba ke mace ba ki iya controlling ɗin shi. Duk sanda na shiga gidan nan ya gama da ni. Amma kika samu wanda da kai ke da shi, kisa yana yi, kana yi, yana yi, kuma yana neman taimako tsakanin shi da Allah, ni za ki tsaya, ka tsaya mashi tsaye ko wannan a ki taimaka ya bari, sai ku zauna lafiya. Duk sanda zai sha ko wani abu sai ki ce bugo mini waya, shikenan. Amma duk wasu wannan ki ce wani saboda stigma ɗin nan na yadda ki aure kan lokaci, saboda bazawara ce ki, a sa maki pressure don kowane wani wawa, wani mashayi ya zo gaban ki, ko kuma wani abu ya zo ce zai aure ki, ke fa za ki zauna da shi, ke zai ci mawa.
Watan ke a ganin ki wannan
Wannan stigma din.
Stigma inda aka manna tsakanin ma mata shine ke sawa su yi aure su zauna gidan mazaje, har ma a ce kar su fita ko kuma a'a ki zama
Yawa. Bazawara shi ne. Sannan kuma ki ga za ki fada saboda sauri, sai ki sauri ki auri wanda duk kika gani.
Ƙawayen ki.
Eh, ƙawaye ki sun gama aure, ki a tani, okay, ni zan haihuwa tukunna, waye waye, sai ki sauri sai ki fada gidan da wanda ba shi din ba ne ba. Ai ga su na akwai cases da yawa, akwai cases da yawa wanda wannan akwai wata wadda kashe mashi auren ta yi, dan custom ne shi, officer ne, kashe mashi aure ta yi. Suna shaye-shaye waje, bala'in shaye-shaye suke yi, suna shaye-shayen su a waje, ta dawo da shi, ta kashe mashi aure cikin gidan shi. Ya dawo, yana da aure a wani gari daban, yana base ɗin shi was Katsina, yana nan zaune shi da ita tare, ta shaye-shaye ita da shi, har ta sa ya saki matar shi. Duk abin da kika sani, kuɗi, abinci, komai, duk wani kuɗi da kika sani bai tura matar shi, abinci yana nan gida. Sai wannan ɗaki ɗaya, ki sai custom houses ɗin nan, wannan ɗaki ɗaya da ake ɗaya, ɗaki yana ɗaya. To da aka zo aka ɗaura masa auren, sai da aka ce kattai, aka ce kattai, dai aka zo aka ɗaura masa auren aka yi, sai kasance cewa ya saki waccan, yanzu gashi nan sun zauna sun shanya komi. Sai ta kai ga cewa ta saida, ta fara saida ɗinkuna, rigarta, a tamfar da take sanyawa, kayanta na sawa, ta fara saida, irin ta saida gado, ta saida kujera, duk abin da take da shi ta saida. Suna nan zaune cikin ɗaki ɗaya na custom wanda mutane mutum nawa ke sharing toilet ɗin, saboda shaye-shaye, kuma saboda rashin bincike, saboda stigma ɗin da aka ɗora mata, ta taɓa yin aure a baya, an ce kin aure.
Ita ma Tana shaye.
Ita ma tana yi. Ita kuma kama, ita kuma wannan ina ganin kamar kama shi, kamar ta fara ne a hanya ne ta tsince shi, ko kuma sha'awa. Kin san wani akwai wanda wasu zaki ga abokai ke sa su, wasu kuma sai ke kawai wani tsinta zaki bisa kan hanya. Curiosity will always kill the cat. Suke kawai ka faɗa kana sha. So kin ga har ya kai ga cewa yanzu ga faɗa ga bugu, har ya kai cewa ya maido ta gidan na nan, shi ma ɗan gidan aka zo aka saida, aka yi ta sha, aka yi ta sha, aka yi ta sha.
Sai da gida aka Aisha.
Eh, Don a shaye shaye ma'aurata biyu, auren sunna.
Abu ne ya
Gaban mamaki ne.
Kwakwalwata ta kasa ɗaukan wannan. Ma'aurata ne suka sai da gida don su siya maganin.
Ta kashe mashi aure, suna shaye-shaye kafin an auren. Ya dawo ya aure ta. Aure gidan da yake ba nan ne base ɗin shi ba, base ɗin aka Tsina aka yi posting ɗin shi, posting so yana zama da ita da aka ɗora musu wannan auren, suna zama ɗaki ɗaya gida.
Ta zo ga cewa abin har ya kai suna saida ko ta saida komai da komai, tunda kuɗin shi bai da yawa, sai ya kasance rigar da take sakawa ɗinkunan ta ta fara saidawa. Sai ta ce mashi ta gaji, shi ma ya wani abu. Wannan gidan da yake da shi wanda tsohon mata ke ciki, suka dawo na wurin aka saida. To da aka saida wannan, da kuɗin ya zo ƙare, sai kama bugunta. Akwai bugun da ya mata sai da aka kai ta asibiti. So abin wani irin bala'i ne, sai ka tantance, sai ka kula. Wallahi tallahi, in ba a hankali bai ko ina faɗawa mutum ke yi. Amma wannan stigma ɗin da ake sa mana a ce ki aure kan lokaci, ki kaza, ki kaza, ki kaza, shi ke sa mata ke faɗa cikin irin wannan abubuwa.
To ba mu yi magana akan maza wanda ake ba su shawara su saki matayensu saboda matan suna shaye-shaye ba. Ke a ganin ki shaye-shaye kaɗai, ko da yake ba kaɗai ba ne. Ke a ganin ki wannan shaye-shayen ya isa a ce namiji bai yi komai ba, bai mata magana ko za ta gyaru ko za ta shiryu ba, kawai ya sake ta ko kuma ya ƙaro aure? Kina ganin shi ne maganin wannan matsalar?
A'a, ni shawara ta, idan har mace da kake so tsakaninka da Allah ta fito, ba ku yi aure ba, ta gaya maka a lokacin baka sani ba, bayan ba ku yi aure ba sai ka zo gidanka ka san cewa tana sha, idan har tsakaninka da Allah da Annabi kana son ta, ka lallaɓa ta, ka taimaka mata ku je rehabilitation center. Aure tsakaninka ne kai da Allah, ba wanda zai ji, ba wanda zai sani, matarka ce. In dai da gaske kana so, kuma in ita da gaske tana son ta bari, kisa shi matsalar shaye-shaye, addiction ɗin shi, idan kika fara sai kai yanzu ni na ce ni Zainab Lawal kai ta da niyya, na san ina da matsala, ga abin da nake sha, ina son in bari, sau haka ina son in taimaki kaina. To wa'ina abubuwan, in ka bar ina abubuwan guda biyu, shikenan, sai kiga Allah da yadda Allah da karatu da mutane masu wanda za su tallafa maka ka samu wannan, ka samu wannan, sai kiga in Allah da ke samu lafiya. Idan kika cases like that, mijin in yana son ka tsakani da Allah, yayi haƙuri, yayi haƙuri, zai iya. In yana son ta kuma tana so ta bari, tana son ta canza domin shi kuma ta koma ma Allah, sai ta zauna da shi ya su yi magana. Akwai rehabilitation centers inda zaka je a kai ta can wurin, ki je ki kwana 2 kaza, ba sai ya kai nan ba.
Kisa abin da yasa ake wannan double standard din, da yake na yi research ɗina, ake cewa ai mace ita uwa ce, ita ce mai riƙe ƴaƴan. Ba zai yiwu a ce, zai iya yiwuwa a ce mace ta auri ɗa namiji yana shaye-shaye ta iya haƙuri da shi, amma kuma namiji ba zai iya haƙuri da mace mai shaye-shaye ba saboda ita ce ke riƙe da ƴaƴan. Wani irin tarbiyya za ta ba ƴaƴanta? Kin yarda da wannan maganar koko kina da abin da zaki faɗa akan wannan?
Na yadda, amma shi ma namijin ai ‘ya'ya maza da zaka haifa, they look up to the father ai ko? Yawwa, to baba ya dawo da daddare biki, ya kama mama ya buga, wani irin mentality kake dora ma ɗanka? Zai tashi shi ma ya gani, zai sha, zai zo ya samu ɗiyar shi, matar shi ko ɗiyar wani, ya kama ya buge ta kawai saboda ya ga baban shi na yi. Kin gane? To abun biyu ne, yadda uwa za ta yi, na yadda uwa ki ba da tarbiyya, uwa ya kamata a ce in za ki yi kina da yaya kamar wannan, ya kamata kina tarbiyya ƙwarai da gaske ki ba su, na yadda da wannan. Amma shi ma uban, kada ku manta cewa ko iya yara maza har da mata ma, we all look to our fathers. Muna son iyayen maza. Saboda haka duk abin da kaga babanka ke yi, a ɗa namiji yaro balle shi, bi zaki. Saka is a double, yadda kika ce is a double standard ko, su ma wannan maza su ma nasu is very very dangerous ai, saboda you are repeating a cycle, kuke repeating in shi. Kai ka dawo da daddare ka bige ka sha ƙwaya a bige, ko ka dawo kana ta bacci, kana ta wannan bacci, sannan ka tashi a ina abinci na, a ce ba abinci, ka kawo ta da bala'in bugu bayan baka kawo kuɗi ba, ka shanya kuɗin, ya kama ta da bugu. In ya kama ta da bugu haka, to yaro fa zai tashi zai ga wannan, baba bai kawo kuɗi ba, baba ya shanya kuɗi, baba ya dawo bige, baba ya bige mama. Dan Allah dan Annabi, wannan cycle ne wannan, Maryam?
Gaskiya. Kamar yadda nake ce miki, misali zan baki yanzu nan akan wata abu, akwai wacce ta turo da wannan. Ta ce dan Allah tambaya take, saurayin da za ta aura, an kai sadaki, an yi komai, an saka rana, sai ran ɗaya ɗaya ya ce mata yana so ya opening up to her akan wani abu. Ya ce mata da he was addicted to shaye-shaye, ya yi shaye-shaye sosai, amma yanzu ya daina. Though bai daɗe da ya daina ba, amma yana fatan ba zai ƙara komawa ba. To ita tana, she's confused, ba ta san me za ta yi ba. Aka ce wanda suka fara shaye-shaye ba su dainawa. Yanzu ta aure shi ya dawo, ya za ta yi?
A matsayinki na mai bada gudunmawa ganin cewa wannan an daƙile wannan bala'i ta shaye-shaye, me zaki ce game da haka? Wani irin shawara misali yanzu zaki ba mu yarinya?
Ana saura kwana nawa ta gane?
An ma saka rana.
To yanzu matsalar shine tsakanin shi da Allah zai gaya mata. Idan tsakani da Allah ya gaya mata ya bari, ya bari din. Kuma shaye-shaye ana barin shi. Wallahi ana bari. Akwai recovered alcoholics, akwai recovered drug users da yawa wanda yanzu in kika ga inda suke zaki sha mamaki. It all takes wannan step ɗin nan da wani wanda zai taimaka maka, ya tsaya bayan ka, ya nuna maka cewa eh, abin nan Allah ne. Ni na yarda da cewa, kin gani, jarabawa ce ta Allah, kowa da yadda Allah ke jarabta shi. Saka idan wannan saurayin, mijin da za ta aura, in wannan ce jarabawar shi, kuma tana son shi, kuma ya ce mata tunda har ya samu liver ɗin da zai kalle ta ya gaya mata yana sha ko ya taɓa sha, ina ganin she can give him a chance. Tana iya in ni ce Eh, in ni ce zan yi, amma za mu zauna mu yi wajewa ni da kai, kana sha yanzu ko baka sha?
Bai ɓoye mata ba. Na daina.
Ya bari. To kana tunanin in the nearest future za ka iya koma ko ba za ka iya koma ba? Ba za ka koma ba. Idan ka koma, me kake so in yi? Idan ka koma, ka yadda in kira manya su intervening cikin wannan maganai? Eh, shikenan. Duk namiji bai san ji an ce uwar shi ko uban shi ko abokan shi ko wani sun san cewa yana wani abu, ba su so. Saka idan kika yi mishi wannan, ku zauna daidai, ku shi da wajewa. In recording zaki ki recording, in rubuta za ku yi ku rubuta. Amma ni, to me, I will go ahead because tunda har ya fito ya gaya maki, maimakon ya bari ki shiga, ai bai cuce ki ba tukunna. That means yana son ta tsakani da Allah. So su zauna da shi da ita su samu common understanding. Ita ma sai ta zauna ta mai da hankali, ta dan buɗe, ta yi research sosai sosai kan the particular drug da yake sha, menene yake sha, wannan ne yake sha, is it easy rabuwa da shi, is it easy ba za ka koma ba, is it wannan abu, kin gane? Ita ma ya kamata ta nemi wannan ilimi ƙwarai akan wa'annan, wani irin ƙwaya yake sha, menene yake sha. In wannan, in a ce irin class A drugs ne, irin su cocaine, sauran manyan da irin su ne wannan, it takes ko recovery period din su yana ɗaukar wata 6 kafin ka fito, ko rehabilitation center aka kai ki. So irin in class B ne ko C in na su Benylin, su codeine, su wane ne, da yadda Allah zai bari. Ana bari wallahi, niyya ce kawai. And I think ta bashi su zauna su yi wannan abu tsakanin ita da shi. In ya gaya mata cewa da gaske ya yi alkawari ba zai koma ba, a rubuta, shikenan, sai ku ci gaba da abin ku, tana son shi.
To Zainab, zai iya yiwuwa ma a cikin masu kallon mu akwai ma'aurata masu kallon mu da suke cikin wannan harkar kuma suka rasa yadda za su. Zai iya yiwuwa akwai mace wa yanzu haka wacce take shaye-shaye amma take ɓoye mijinta, zai iya yiwuwa mijin mata ne ko wani abu. Haka zalika akwai miji da yake ɓoye wa iyalin shi. Duk dai zai iya yiwuwa a cikin masu kallon mu akwai masu kallon mu. To akwai masu yi. To ke a matsayinki na baƙonmu na yau, wani irin shawarwari ne zaki ba su? Bari mu fara da macen da take yi, sai mu zo mijin da yake yi da kuma yake son daina tsakanin shi da Allah, sai kuma ma'aurata gabaki ɗaya, saboda maudu'in kenan, shaye-shaye tsakanin
masoya. Da macen da take yi da bata mijinta bai san tana yi ba. Mayam cases biyu ne nan. Ko tana cikin wani hali cikin tsakanin ita da mijinta, akwai abin da mijin ke yi mata da ba ta so, ko tana cikin wani baƙin ciki sai ta faɗa ma drugs ɗin don su kwantar mata da hankali.
Shi shaye-shaye na kwantar da hankali.
Haka mutane ke tunani, amma ƙarya ne, ƙarya ne. Psychologically, duk abin da zaka sha awa nawa ne, ai kamar giya ce za ta zauna ta daɗe ma a jiki, amma me zaka sha da zai daɗe maka ciki? Duka wannan mentally ake tunanin cewa in ka sha zai ɗauke maka wani abu. To abin da zaka sha, mu ce bayan awa 1 bala'in ki ya dawo, mai amfanin shi? To a bincika a ji, kin gane ko menene dalilin da yasa ta ke shaye-shaye da aurenta. In dai tana shaye-shaye da aurenta, mijinki, saboda dalilin mijin na yi mata kaza, na yi mata kaza, sai ta zauna ita da shi, sai su yi magana, ta gaya mishi gashi abin da kake mani, wannan da kake mani shine yasa na faɗa kan wannan abu. Wanda saboda yadda kika ce mace ita ce uwa, yara, tarbiyya da komai da komai. To wannan lokacin ya kamata ta yi accepting nata laifin, ta gaya mashi su zauna lafiya. In shi yake mata wani abu, ta koma wannan wurin, sai ya bari. Kuma ki ga wannan abin na iya ja masa ma matsala babba, saboda yanzu zai ga cewa shekara ɗaya biyu kila bata gaya mashi ba, sai yanzu za ta gaya mashi, sai.
Sai ki ji ana magana kishi, amma idan akwai so da ƙauna tsakaninsu, ina ganin in suka zauna suka yi magana ya su ya su, daga shi sai ita. Saboda aure fa ku biyu ne, Maryam, babu wani, babu daga ke fa sai shi za a aje ka. To saka ba wani third party da zai shigo tsakanin ku, ku biyu ne. Ki gaya mashi abin da kike ciki, problems ɗinka na wannan da wannan da wannan yana affecting ina this way, saboda haka kaga ga abin da nake yi. Sai ce maki, "I need help." Sai ku je rehabilitation centers a ga yadda za a yi. So ita ta hani, I think that's the advice zan bata. Tana iya zama da mijinta ta gaya mashi, saboda 'ya'ya mata, duk yadda take tunanin wayanta, duk wayan da take da shi a duniya, wallahi yaro zai baka kunya wata rana. Duk inda take ganin wallahi ta ɓoye shi ko sai yarinya ta ɗauko ɗanka na cikinka, wallahi sai ya ɗauko ya hito ki gan shi da shi. Kin gane? To me kai wannan bala'i ma kaga ɗanka da wannan abu? Kawai come clean. Shawara babbar da zan ba da kenan gaskiya, come clean, saboda yara za su tashi su ma za su gani kina sha.
To ma'aurata fa, in sun san suna yi kuma tare suke yi, aka ce mun a garin naku Katsina sai a Sai a ce wai miji ya ɗauka ya ce matan na ɗan samu ɗan
Bari. Eh, a bari, wanda ai ba ai kisan Katsinawa kunya gare mu, ba tsoro ba.
Sai a ce wai amma da gaske ne, sai miji na shan koko din, sai mace ta ce ɗan rage mu, kar fa ka shanye.
A akwai cases da yawa irin wannan, na ga na kuma ga irin wannan zamanin da ne zaki ga baba ya dan buga, ya sunan shi, wannan Benson, yawa, ya sha, ya ce ya sai kanin dan shi ya ce, "Baba, dan bani mana," sai su sha. Yawa, sigarin mu wannan taba ba wani matsala ba ne a Katsina gare mu.
Dai kuna ji.
Kowane Katsina ya tsaya da to so idan yanzu in cases kamar irin wannan yanzu kace Ma'aurata masu sha ɗin, akwai case biyu da na gani muka yi aiki tare da su.
ma'aurata.
Aikin nan bai yiwu ba, auren nan ba zai yiwu ba, saboda gabaki ɗaya they are drained completely, sun shiga ciki ciki, sun shige, like ƙwayai ta ci su sosai sosai da tsakanin su su biyu. Akan ka basu su biyu, wallahi tallahi kashe kansu su za su, ko ya kashe ta ko ta kashe shi, dole ai ɗaya.
So ke kina ganin ma'aurata da suka daɗe a harkar shaye-shaye a rabu ya fi alfanu?
Rabuwa. Eh, saboda akwai tana sa zuciya, tana sa zuciya, tana ƙara hushi. Duk inda kuma aka ce maki baki cikin hankalinki, ai akwai babban matsala. Shi yasa zaki ga an ce wannan kin kashe shi accidentally ko ya kashe ki accidentally. Kin gane? Ni dai babbar shawara ta, idan kun daɗe kuna yi and irin wannan drugs ɗin da kuke sha, mijin yana da wannan tendency na bugun ki ko ya ɗan taɓa marin ki, kin gani da ni wannan zancen bugun, a'a, bari, ina nesa nesa da shi, ban gani ba, ba yadda za a in zauna jiki wani ya bugan fa, a'a, ba za a yi haka ba. I think kin ga in kika ga yana da irin wannan signs na cewa zai buga, sai ki wannan zai buge ki ko yana bugun ki, kuma sannan yana sha kina sha, ba dole. Iyaye su shiga ciki a raba ko ku rabu tsakanin in suna neman wannan abin nan fa. Maryam, kuma again ya koma akan su biyun nan. In ita ta yi niyyar shiryuwa, in shi ya yi niyyar shiryuwa, in ba su yi ba yawa Kin gane?
In ɗaya bai yarda ba, dole da matsala.
Saboda ɗaya bai barin ɗaya, saboda ai abin kamar addiction ne. Sai yanzu ɗan in ce miki, ah, ya wannan, zo mu je mu sha. Maryam, ina aure ni da ke muna zaune gida ni ɗaya ni da ke, ai kin ga irin ka aje shi a nan wurin, ke kin daina sha, in kika zo kika gitta ke ga sai ki ce ki haɗa miyau ki wuce, har sai ya kai ga cewa ta rana, a bari ki ɗan taɓa.
Ke ma bari ki taɓa ki ake ji nan gurin.
Eh, bari ki taɓa, eh. To sa haka tare ku, in kuna tare ku biyu cikin gida kuma kuna son ku bari, ɗayan yayi niyyar bari, ɗaya bai yi niyyar bari ba, ba ku taɓa iya, ba ku iya ba zai ba yadda za ku wani ya bar sha sai kun rarrabu. In kuna tare bai zai yiwu ba, saboda ɗayan bai yi niyya ba.
Haka ne.
In macen ce kuma kin ga balle a ce namiji ke sha kuma shine bai yi niyyar bari ba, wannan shine most dangerous, saboda shi shine wannan head of the house, eh, shine head of the house, kuma shi kike bi. So haka in ya ga dama tormenting ɗinki, sai ya aje maki shi nan wurin kawai, yana ta aiki, kina ta share share, sai kin zo kina share, sai ki tadda abu, kuma ya san kin bari. In ya gani kika gani, sai ki gani, okay, to shikenan, gobe ki dawo ki tadda shi, kin gani, sai ki koma ruwa. To irin wannan case in aka yi da kaina, a bar shi kawai, wallahi sai haƙuri.
To masha Allah, Hajiya Zainab, mun gode da amsa gayyatar mu da kika yi, da fatan kuma mun gayyace ki za ki kuma zuwa.
Insha Allah, Maryam.
Domin nuna farin cikin gayyatan ki da muka yi kika taho, ko ban san ko kina sauraron waƙoƙin mu na Hausawa ba.
Eh.
To ko kina da wani waƙa da kike so a sa miki kyauta?
Guda ɗaya ko biyu?
Ƙwaya ɗaya.
To a sa mani, akwai wata waƙa Umar M Sharif kwanan nan ta fito.
Riƙe To masu kallon mu, za mu je domin mu saka ma Zainab waƙar ta da ta yi magana, ina ji waƙar Ungozuma na Umar M Sharif ne.
Zuma.
Sha kallo tare da mu. To masu kallon mu, da fatan kun saurari wannan waƙar, don nima gaskiya ya muni daɗi. To kuma dai a nan dai zan ce muka kawo ƙarshen wannan shirin namu, da fatan ko kun ji wannan bayani daga bakin baƙon tamu Hajiya Zainab Lawal Kaita, kuma kun ji daɗin shi, da fatan kuma ya ilmantar da ku. Mu dai kawai abin da zamu ce shine Allah ya kare mu daga shaye-shaye wanda suke yi, Allah kuma ya kawo musu sauƙi. Ma'auratan da suka tsinci kansu a wannan yanayi, watan jarabawa, Allah ya suma ya kawo musu da sauƙi. Allah dai kuma ya kare duk wacce bata yi aure ba da wannan bala'in, don kan bala'i ne. To masu kallon mu, a madadin gidan talabijin ɗin Tozali da ya ɗauki nan kawo muku wannan shirin, sai ni mai gabatarwa, ko in ce wacce ta gabatar, Maryam Idris, ke cewa mu huta lafiya.